Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Da fatan kuma Allah Ubangiji ya amshi ibadunmu. ‘Yan uwa, yau ma dai ga mu ɗauke da wani guntun labari mai taken Maman Afra da 'yan shan ruwa, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi sakamakon wannan nishaɗantar da mu da take yi. Allah Ubangiji kuma ya ƙara mata basira. Amin summa amin. Yammacin la'asar ne sakaliya, iska mai sanyi na kaɗawa. Lokaci-lokaci garin gaba ɗaya gwanin daɗi kasancewan an yi ruwa, don haka azumin ranar bai jikata mutane ba. Kamar yadda gabas ta yi hannun riga da arewa, haka wannan lamari yake a wajen Maman Afra. Kasancewar ranar ta tashi da ruɗewar ciki ya sa ta jin duniyar ta gaba ɗaya a dagule. Don wannan iskar da ake yi ba ta fahimci wajen da ta dosa ba. A haka ta ƙoƙarta take ta aikace-aikace, kasancewar abokanan mijinta da matansu za su zo shan ruwa a gidanta. Sai dai ko aikin minti 30 ba ta iya ba, sai ta zagaya banɗaki ta sauke salawaitin da ke cikinta. Tun tana ziyartar banɗaki da ƙarfinta har ƙarfinta ya fara ƙarewa, don haka kallo ɗaya za ka yi mata, ka ɗauka tashi ta yi daga rashin lafiya saboda yadda fuskarta ta bushe, idanunta suka shige ciki ga wahalar azumin ranar da take ji. Wajejen ƙarfe 5:30 mai gidanta ya dawo. Yana shiga falo ya ga ta faɗa banɗaki a guje kasancewar toilet ɗinsa a cikin falo yake. Da yake irin gidan nan ne na 'yan gayu mai komai a ciki, wato self content. Waigawa ya yi yana ɗan dube-dube don zatonsa wani abin ta gani ta ji tsoro. Amma ganin babu komai ya sa ya nemi waje ya zauna. Zamansa a falo ya tabbatar masa da abin da ya kai ta banɗaki. Yana nan zaune ya tana faɗin. Yana nan zaune ta fito tana faɗin, "Amini, barka da dawowa, ya hanya?" Ya kafe ta da kallon tausayi, don ko makaho ya shafa fuskar ta zai fahimci ƙashin fuskar ta ya fito rankwal-rankwal. Idonta duk ya yi zuru-zuru. Ya cire hularsa ya ce, "Haba kyakkyawata, har yanzu gudawar ce bata tsaya ba?" A marairaice Mama Afra ta ce, "Wallahi bata tsaya ba Amini, yau na shiga ban ɗaki ya kai sau 10. Tun bata rufe baki ba ya katse ta da faɗin, 10 fa?" Mama Afra ta gyaɗa kai tana yamutsa fuska. Na a lokacin ma ji take cikin tana yi mata wani irin damƙa kamar an damƙi yashi. Sai da aka gaya miki ki rage gabza a cikin ki kayan tarkace, musamman kayan zaki da maiƙo. Kina gani jiya kin ci farfesun naman kai, kin ci faten wake, ke ce sakwara kika yi ragadada, bayan isha'i ina gani kina cin kwaɗon yaɗiya. Don Allah ba dole ciki ya ɓaci ba? Ai kuwa bayan shan ruwa dole mu je kemis. Idan ba haka ba sai ƙarfinki ya ƙare. Da ƙyar ta ƙarasa sauraron sa ta dire. Ko dire zancen bai yi ba ta sake faɗa ban ɗaki. Tana fitowa ya taimaka mata suka ci gaba da aiki, sai dai abin nata tun yana bashi mamaki har ya koma bashi tsoro. Bayan magariba, falon Mama Afra cike yake da jama'a, abokan mijinta wajen su huɗu ne, kowanne da matarsa. Ga Mama Afra da mijinta wajen su 10 suka kasance wajen su 10. Sai dai da yake babban falo ne, mazan na can sashen dining table, su kuma matan sun ba su baya suna tsakiyar falo da nasu kayan shan ruwan, kowaccensu cikin shiga ta kamala sanye da hijabinta. Manyan kuloli ne a gabansu da jog-jog na kunun gyaɗa da kunun tsamiya. Cikin kulolin akwai alala, doya da ƙwai, gurasa banɗashi, farfesun kifi da soyayyen ƙwai.
Kamar yadda yake a gaban matan, su ma mazan haka aka haɗa musu a kan dining, kowane sashi suka fara shan ruwa. Duk irin yadda maficin Bature yake fifita mutanen falon, kallon tsaf za ka yi wa Maman Afra ka fahimci iskar ba ta wani tasiri a jikinta, duba da yadda wuyan hijabinta ya sharkaf da gumi. Gumi bibbiyu uku uku haka ya rinƙa zarya a saman fuskarta, cikinta ya ci gaba da kartawa, zuwa can dai ta fakaice su sai ji kake siyit ta saki abarta, don wannan ce mafita a gare ta, idan ba haka ba yadda take jin cikinta dole sai ta ziyarci banɗaki. Farida ɗaya daga cikin matan abokan ta janyo ƙaramin ɗanta da ko shekara bai yi ba tana faɗin, "Walid, ba dai kashi za ka yi ba, na ji kana sakin tusa." Ba ta san Walida ba ce ta saki abarta, ba Walid ba. Mama Afra ta yi fiki-fiki kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya a cikin fada. Haka suka ci gaba da cin abinci har gaba ɗaya ɓangarorin biyu suka kammala cin abinci. Falo suka dawo aka ɗan fara hira, sai dai wannan hirar ko kaɗan ba ta yi wa Maman Afra daɗi ba. Mai gidanta kallo ɗaya mata ya fahimci halin da take ciki, wayar sai ya ɗauka ya tura mata saƙon kar ta kwana. "Baby, sannu, ko za ki shiga toilet ɗin gate ne?" Wannan shawara ba ƙaramin daɗi ta yi mata ba, cikin yaƙe ta miƙe tsamo-tsamo kamar an tsamo kaza daga ruwa za ta nufi hanyar fita. Tana cewa, "Bari na duba ɗakin Bala mai gadi ya karɓo wa yara sweet." Dariya ce ta so ƙwace wa mai gidanta tana yin gaba, Afra ta bi ta tana shirin yi mata magana sai ga wasu na ‘yar Fatima ita ma ta mara mata baya. Suna zuwa gate ta zaunar da su a gefen banɗakin Bala ta faɗa. Suna daga wajen suka riƙa jiyo salawaitin da Maman Afra take yi. Tana gama ta buɗe ƙofa tana sauke ajiyar zuciya, Safura na ganin ta suka wuce cikin gida a guje suna dariya. Mamaki ya kama ta domin bata ga abin dariya ba. Tana zuwa cikin falon ta ji wasu na dariya tana cewa babanta, "Abba, wallahi ita ma momin Afra tusa ta ta saki but. Mahaifin nata ya kamar bai ji ta ba, don yaran irin masu ɗan banzan surutun nan ne. Ganin babu wanda ya kula ta ya sa ta kalli Afra ta ce, "Afra, ba da ke muka ji burd ba?" Afra ta saci kallon mamanta tana tsoron kar daga baya ta yi mata faɗa, sai kawai ta yi shiru. Jiki a sanye Mama Afra ta koma ta zauna ta ci gaba da yaƙi, duk kunya ta da baibaye ta. Tana nan zaune ciwon ciki ya ci gaba da nukurkusarta, ga wata salawaitin da take yawan ji akai-akai, ita kuma ba ta jin za ta iya sakinta. Dabara ce ta faɗo mata, ta ɗauko remote ta ƙara volume a tashar Arewa 24 a lokacin Sheikh Malam Aminu Daurawa yana wa'azi. Ganin haka da ɗan murmushin yaƙenta ta ce, "Allah ya amsa mana malam." A sace take kallo ta ga suna harkokinsu, sai kawai ta saki jiki ta saki abarta da ƙarfi ji kake ɗas. Lokaci ɗaya mutanen falon kowa ya fara ta kai ta kai domin ceton rai, saɓanin Maman Afra da take zaune tana sauke ajiyar zuciya. Muzammil ɗaya daga cikin abokan da gudu ya wuce kicin ya sori kwandon wanke-wanke ya kifa kansa. Da tunaninsa idan ya haka ya tsira. Idris ya bayan kujera ya dafe ƙeyarsa da hannunsa biyu. Farida da Sumayya sun yi gware ya yi sau bakwai duk don ganin sun sama wa kansu mafaka. Tuni falo ya ɗaɗe gaba ɗaya, ji kake Maman Afra da take ta murƙususu, sai bayan wani lokaci suka fahimci abin da yake faruwa. A kunyace suka farfito daga maɓoyarsu suna jera Maman Afra sannu, sai dai ko kaɗan bata san suna yi ba. Sani shi ne ƙarshen fitowa daga maɓoya, a ce shi da ya tashi ɗakin masu gidan ya shiga, yana fitowa sai gashi saƙale da fatarin matar gidan. Kunyar duniya ta kama mijin Maman Afra, gashi kowa ya gani amma an kasa samun wanda zai yi mishi magana. Idris ne ya ce, "Dakta, ina jin mai zai hana a bata madarar ruwa ko cikin ya saki?" Gaba ɗaya suka aminta da wannan shawarar don neman mata salama. Nan take aka fasa madara ana shirin miƙa mata. Murya a shaƙe ta riƙa rangwaɗa kai tana cewa, "Na ci kifi, kar ku bani madara.
Kasancewar ta galabaita ya sa babu wanda ya fahimci abin da take nufi. Baban Afra ya sunkuya zai miƙa mata, ta kuma cewa, "Na ci kifi, kar ku bani madara." Tuni idanunsa suka ciko da ƙwalla ganin halin da rabin ransa take ciki. Wannan dalilin ya sa bakinta suka fara yi musu sallama domin ya ba matarsa kulawar da ya kamata. Baban Afra na tsaka da sallama suka ga Maman Afra ta zabura a guje, sai dai sautin salawaitin da take yi shi ya sake hargitsa su, suka fice a guje, wasu daga ciki ko takalma ba su ɗauka ba. Maman Afra ta shiƙa da gudu har ta sako a barta a falo, tuni ta afka ban ɗaki. Su Afra da babansu sun daɗe da ƙulla zumunta da ɗakin baccinsu ko a wannan lokacin. Washe gari, Mama Afra na kwance baban Afra ya shiga da kofin ti a hannunsa gefe ɗaya ga ragowar farfesun kifi a kwano, kasancewar ranar bata ɗauki azumi ba, duba da yadda ta zuge saboda tsabar ziyartar banɗaki. A hankali ta kalle shi ta ce, "Habibi, ka mayar da kifin nan, har abada daga wani farfesu na daina ci, daga shayi sai kunu, ka yi mini shaida ko farfesu a aljanna ya yi gabas na yi yamma, sai dai na ci, ina buƙatar gahawa kuma a can." Maman Afra dai a riƙa sanin abin da za a riƙa gabzawa ciki. Ta yanwa duka-duka nan wannan takaitaccen labari ya zo ƙarshe. Da fatan Allah ya saka wa wannan marubuciya da mafificin alkhairi, ya ƙarfo ibadunta da namu gaba ɗaya sakamakon wannan nishaɗantar da mu da take yi. Duka-duka ni ma Abba Effects nake cewa ku rage salawaitin ci a cikin wannan lokaci domin kada ku yi ta Maman Afra ko ma ku wuce ta. Bisalam, da fatan za mu sha ruwa lafiya.